Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan wani takaitaccen karatu ne ko kuma bayani akan zanga-zanga a Musulunci. Dukkanin wani ɗan Najeriya a kwanukan nan maganar zanga-zanga ta dame shi, ta ja hankalinsa, mutane da yawa suna magana a kanta, kuma mu a matsayinmu na musulmai na cewa duk a nan abin da za mu aikata a rayuwa to yana da hukunci wanda Musulunci ya tanadar, kuma wajibin musulmi ne ya san wannan hukuncin. Kamar yadda mai Al'akhdari ke cewa, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmallahi fi. Baya halasta ga musulmi ya aikata wani aiki a rayuwarsa face sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan abin da zai aikata. Ko da ya yi daidai da abin da Allah ke so, in dai bai san hukuncin ba kafin ya aikata, ya saba ma Allah. To wannan zanga-zanga da ke fuskantar mu ake ta magana a kanta, wasu kuma suke ƙoƙarin aiwatar da ita, to musulmai na da buƙatar su san abin da Musulunci ya tanadar a kai. Da yawa masu magana akan wannan mas'alar sukan ƙoƙarin ɗauko abubuwan da ke rubuce a cikin littattafan Musulunci su ɗabbaƙa, su saukar da shi akan halin da Najeriya ke ciki, wanda hakan kuskure ne. Masu cewa halas ne da masu cewa haram ne, kusan da yawa musamman masu cewa haram ne suna ƙoƙarin ɗauko maganganun malamai da ke rubuce a littattafan Musulunci, malaman da ba su rayu a wannan zamanin ba, da ɗauko hadisai da suka yi magana akan abin da ya shafi zanga-zanga ga shugaban musulmai, khalifa ko amir, su saukar da shi akan halin da Najeriya ke ciki. Wannan kuma kuskure ne. Abin da nake so in ce a farko, wajibin musulmi ne ya san irin halin da yake ciki, ya san bambancin halin da yake ciki da halin da musulmai ke ciki kafin zuwan Turawan mulkin mallaka. Tunda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da addinin Musulunci, Allah ya ƙarfafe shi, ya fifita shi akan duk wani addini, ya ƙarfafe shi. To musulmai a inda suke rayuwa, garuruwan da suke rayuwa, ana kasa su zuwa gida biyu. Akwai garuruwan da ake kiransu da suna Darul Islami, wato ƙasashe ko garuruwan Musulunci da musulmai. Akwai inda ake kiransu da suna Darul Kufri, ma'ana wuraren da ba garin Musulunci ba ne, ba garin musulmai ba ne, in ka ga musulmi a wurin baƙo ne, ya je ne. To su garuruwan da ake kira garuruwan musulmi, kamar Makka da Madina da sauran ƙasashen Larabawa da ƙasanmu nan arewacin Najeriya kafin zuwan Turawan mulkin mallaka, su a waɗannan wuraren baya halasta wanda ba musulmi ba ya zama shugaba. Kuma wanda ya zama shugaban nan dole ya kasance an masa mubaya'a a ƙarƙashin cewa zai zartar da shari'ar Allah, zai yi hukunci da shari'ar Allah. A duk garuruwan musulmai tun da Musulunci ya zo har zuwan Turawan mulkin mallaka a haka suke. Inda yake garin musulmai ne, garin Musulunci, shugaba dole ya zama musulmi, kuma in za a yi masa mubaya'a, za a yi masa mubaya'a ne da sunan Musulunci, da sunan zai zartar da shari'ar Allah. Shi ko kaso na biyun, garin da ba na musulmai ba, Darul Kufri kenan kamar yadda ake kiransa da suna a mustalah ɗin fuqaha'u. To musulmi in ya je wurin baƙo ne, lalura ta kai shi, saboda haka ba ya da ta cewa game da yadda al'amuran wurin ke gudana. In za a naɗa ba ya da ta cewa, in za a cire ba ya da ta cewa. Shi dai zai ƙoƙarin yin abin da ya kawo shi kuma ya riƙo da addininsa gwargwadon ikon da Allah ya bashi. To bayan zuwan Turawan mulkin mallaka da suka tabbatar ma cewa su ba su da addini, ba za su taɓa cin nasara da sunan addini ba, to sai suka yi ƙoƙarin wani makirci da fitowa da sunan ba a da buƙatan addini sai a masallaci. Addini baya da wuri a rayuwar mutane, Baya da wuri a gwamnati, baya da wuri a kotuttuka. Ya kasance ga baki ɗaya sun yi kira zuwa ga wani abu da ake kira da suna al'ilmaniya ko al'almaniya, ma'ana taƙaita addinin musulunci a masallaci. Rayuwa kuma gwamnati za ta samar da yadda za a tafiyar da rayuwa gwargwadon yadda ta ga dama, ba tare da koma ma wani addini ko dogara da wani addini ba. To a haka daga cikin abubuwan da wannan tsarin turawan ya zo da shi shine mulkin da ake kira dimokuraɗiyya, wanda wannan mulkin ya ginu ne akan mutanen ƙasa su zaɓi wanda suke so ya shugabance su a ƙarƙashin abin da suke so, a ƙarƙashin tsarin da suke so da dokokin da suke so, da sharaɗin dai a wajen turawa kada ya zama abin da mutane ke so musulunci ne. Duk tsarin da mutanen ƙasa suka zaɓa, duk dokokin da suka zaɓa, duk shugaban da suka zaɓa, shi za a zartar. Kawai janibin tsari da dokoki, turawa ba su yadda tsarin da dokoki ya zama musulunci ba, in ya zama musulunci ne za su yakace shi. To a irin wannan tsarin a kan shi ƙasar Najeriya take, na cewa Najeriya ƙasa ce da 'yan ƙasa za su tafiyar da ita ta hanyar da suke so da dokan da suke so, su zaɓi shugaban da suke so, su cire shi sanda suke so. Ba bambancin musulmi da kafiri a wurin zaɓe da wurin wanda za a zaɓa da wurin fitar da doka da zartar da doka. To a wancan tsarin na ƙasashen musulmai da musulmai suke a kai, a wannan halin haramun ne fito na fito da gwamnati, haramun ne yin ma gwamnati zanga-zanga. Yin ma gwamnati zanga-zanga ma malaman musulunci suna kiran shi da albagyu, suna kiran shi da zalunci, wanda duk wanda ya yi ya cancanci a yaƙe shi, ko da an kashe shi wurin yaƙin kuma an kashe banza. Wanda duk littattafan da muke da su na fiƙihu manya cikakku a kowane mazhaba za a ga akwai babi mai zaman kansa, babu qitali ahlil baghi. Har a cikin Mukhtasar Khalil muna da shi, menene babu bayani haddi albaghiya wa ahkamihim, ya kira su da albaghiya, ma'anan alfirqatul baghiya. To in ka bi littattafan fiqihu a duk inda aka ce alfirqatul baghiya ko aka ce albugatu ko aka ce albaghiyu, ma'anansa fito na fito da gwamnati ne, yin ma gwamnati zanga-zanga ne. Yin haka kuma haramun ne da ijma'in malaman musulunci da kuma nasosi mabambanta na Alkur'ani da hadisi da ake dogara da su. Daga cikin waɗannan manyan nasosin waɗanda suke zahirai a fili, hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas da ya zo a littattafai da yawa, musamman Al-Bukhari da Muslim, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, a manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa akan wato shugabanni, yake cewa sallallahu alaihi wasallam, man ra'a min amiri man kariha min amirihi shay'an falyasbir. Duk wanda ya ga wani abu daga wurin shugaba, khalifa ko gwamna a garin musulmai da suke tafiya a tsarin musulunci, annabi ya mai umarni da falyasbir, ya yi haƙuri. A wata riwayan falyasbir alaihi, ya yi haƙuri da shi. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallama ke cewa fa innahu man kharaja min as-sultani shibran mata mitatan jahiliya. Duk wanda ya fito na fito da shugaba, khalifa ne ko shugaban wani gari ne daga garuruwan musulmai, gwamna ko wali ko me, man kharaja min as-sultani shibran, duk wanda ya fito na fito da shugabansa, ya zanga-zanga da shi, ya masa zanga-zanga da alamun da ma'anan cewa yana ƙoƙarin kifar da gwamnatinsa ya kawo wata gwamnati, ko nuna masa cewa bai yadda da yadda yake tafiyar da gwamnatinsa ba. Annabi ya ce mata mitatan jahiliya, zai yi mutuwa irin mutuwan mutanen jahiliya. Ma'anan haka mutanen jahiliya ba su da gwamnati, rayuwa suke kawai, kowa yana rayuwa yadda yake so, ba gwamnati mai ƙarfi, kowa ƙarfinsa shine gwamnatinsa. Wanda ma'anan hakan dai kamar yadda malaman hadisin ke cewa shine ya mutu akan saɓan Allah, saɓo mai girma. Hakanan wani hadisi da al'imamu Muslim ya fitar da shi daga wajen Sayyidina Huzaifa, Huzaifa ibn al-Yaman, Wanda yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abubuwan da ka iya faruwa nan gaba. Da muna cikin sharri, Allah ya azurta mu da alkhairin musulunci, shin akwai wani sharri da zai biyo baya? Annabi ya ce na'am. Bayan wannan sharrin akwai wani alkhairi da zai biyo baya? Annabi ya ce na'am. Bayan wannan alkhairin akwai wani sharri da zai biyo baya? Shi ma annabi ya ce na'am. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake masa sharhin wannan sharrin da zai zo a ƙarke. Annabi ke cewa sai yakunu ba'adi a immatun la yahtaduna bi hudaya, lafazin Imamu Muslim. A wata riwayar la yahtaduna bi hadi wa la yastannuna bi sunnati wa sayaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin fi jusmani insi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wasu shugabanni da za su zo nan gaba, ba sa shiryuwa da shiriyar manzan Allah, ba sa riko da sunnar manzan Allah. Kuma a cikin waɗannan shugabannin za a samu wasu a cikinsu, kaman sojojinsu, 'yan sandansu, karnukan farautarsu. Yaqumu wa sayaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin, zukatansu irin zukatan shaidanu, wanda komai za su iya yi saboda neman yardan shugabansu, wanda baya shiriya da shiriyuwan manzan Allah, baya riko da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi jusmani insin, jikin mutane suke da shi amma zukatansu na shaidanu. To Mu'az Allah Sayyidina Huzaifa ke tambayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, me zan yi, ya zan yi idan na riski wannan lokacin? Annabi ke ce masa tasma'u wa tuti'u lil amiri, ko lil amiri al-a'zam wata riwaya, ka ji umurnin da shugaba zai yi, ka yi masa biyayya. Wa in duriba zaharuka wa ukhiza maluka. Wani dabtin wasu na karanta shi wa in daraba zaharaka wa in daraba zaharaka wa akhadha malaka. Ka yi biyayya ko da an duke ka, ko da an ƙwace maka dukiyarka. To a ƙarƙashin wannan hadisan guda biyu da wasu hadisai da yawa, malaman fiƙihu sun tabbatar ma cewa shugaba na musulunci da aka zaɓe shi a garin musulunci da sunan zai yi shari'ar musulunci, baya halasta a yi masa zanga-zanga. Yin masa zanga-zanga haramun ne. Yin masa zanga-zanga ana kiran shi da bagyo. Kuma hukuncin albugatu in dai sun kai yawan da za a iya yaƙi da su, a yaƙe su har sai sun tuba, duk da sun kasu zuwa gida-gida, kowane gida da hukuncinsa. Wannan a musulunce kenan. Kaman yanzu ƙasa mai tsarki Makka da Madina, ƙasan Saudiyya, suna a rubuce a dokansu shari'ar musulunci suke. Duk wanda za a zaɓe shi, za a zaɓe shi da sunan musulunci, da sunan zai yi shari'a ta musulunci. To wannan nassosin za su iya hawa kansa cewa haramun ne a fito na fito da shi, haramun ne a yi masa zanga-zanga, yin masa zanga-zanga bagayo ne. Amma a ƙasashe irin namu kamar Najeriya da turawan mulkin mallaka suka haɗa musulmai da waɗanda ba musulmai ba, suka farlanta a yi dimokuraɗiyya. To kuskure ne ka ɗauko wancan hukunce-hukuncen ka ɗaura a nan. A dimokuraɗiyya, daga cikin rukunan dimokuraɗiyya zanga-zanga. 'Yan ƙasa sun zaɓo shugaban da suke so ta ƙarƙashin tsarin da suke so, a san da ya yi wani abun da bai musu ba za su iya fitowa su yi masa zanga-zanga. A san da gwamnatinsa ba ta yi musu ba za su iya fitowa su fito na fito da shi akan kawar da wannan gwamnati. Wannan a dimokuraɗiyya. To musulmin da ya tsinci kansa a ƙasar da ake dimokuraɗiyya, me ya halascin zanga-zanga game da shi? Ya halasta in za a yi ma gwamnati zanga-zanga a yi da shi ko bai halasta ba? Wannan matsala ce ta ijtihadi, wanda malaman da suka riski dimokuraɗiyya suka rayu a ƙasar da ake dimokuraɗiyya su ne suke da haƙƙin su yi ijtihadi akan matsala, da sharaɗin ya zama suna da zurfin sanin addini da usul na addini, kuma suna da zurfin fahimtar rayuwa da fahimtar dimokuraɗiyya da yadda ake tafiyar da ita. Waɗannan su ne za su yi ijtihadi akan wannan matsala. So ba kowane ɗan bana bakwai ba wanda addinin abin da ya sani bai kai a nuna ba, a rayuwa ma abin da ya sani bai kai a nuna ba, ya zama kuma yana da babban harshe da zai zo ya magana Ya kausasa, ya nuna abin da ya faɗa shine daidai, duk wanda bai faɗi haka ba ya jefe shi da wasu abubuwa. Wannan kurakurai ne da matsalolin da Allah ya jarabci zamaninmu da shi. Matsalan kamar Najeriya da ake dimokuraɗiyya, a fita a yi ma gwamnati zanga-zanga, matsala ce da ake kira da suna nazila, wanda a zamanin magabata kafin zuwan turawan mulkin mallaka ba wannan hala. To malaman da suka riski kansu a wannan zamanin, musamman suke rayuwa a ƙasar da ake dimokuraɗiyya irin tamu ta Najeriya, su ne suke da haƙƙin su ijtihadi, su fatawa a kanta. To ni idan na kai in yi magana akan wannan matsalan, ƙarƙashin abin da na sani a addini da yadda nake fahimtar dimokuraɗiyya da yadda ake yin ta a Najeriya, so abu ne wanda kai tsaye ba za ka ce masa haram ba, kuma kai tsaye ba za ka ce masa halas ba. Idan aka kalli wani fuskan, za a iya ce masa halas, saboda zanga-zanga kamar jefa ƙuri'a ne. Duk wata illa da za a iya dogara da ita a ce jefa ƙuri'a halas ne ko wajibi ne, to za a iya ɗauko illan a ce zanga-zanga domin kawar da wata gwamnati a kawo wata, shi ma halas ne ko wajibi ne. Kamar yadda ƙuri'a 'yan ƙasa suke dannawa su kawo shugaban ƙasa, to zanga-zangan da za su yi kuma su kawar da wani shugaba su kawo wani saboda baya tafiyar da al'amura yadda ya kamata, so shi ma in dai wancan ya halasta, wannan babu wani abun da zai sa a ce bai halasta ba. To shi kuma ɓangaren haramtawa akwai abubuwa da yawa wanda ni in zan rinjayar, zan fi rinjayar da haramtawa. Haramtawa ba wai da dogara da nassi ko abubuwan da malamai suka faɗa ba. Haramtawa game da mafasid da musibun da ke biyo bayan zanga-zanga. Aƙalla yanzu a duniya shekara 50 zuwa yau babu wata ƙasa da zanga-zanga ta gyara mata matsalolinta. Sai dai ta ƙara cakuɗa al'amura, sai dai ta ƙara rikita al'amura. To idan za mu duba yadda waƙi'i ke tafiya, yanzu za mu iya lissafo ƙasashe sama da 10, 20 da zanga-zanga ta mai da su shekara 100 baya. Wasu na cewa to a duba ƙasashen da suka yi zanga-zanga suka ci gaba a wani shekara, a wani zamani, kuma a tarihin duniya ma gaba ɗaya tun da aka fara ta, in ka kasa ƙasashen da suka yi zanga-zanga zuwa gida biyu, za ka ga sama da 99 da ɗige-ɗige zanga-zanga ba ta gyara musu matsalarsu ba. Sai dai ta kawo musu wasu matsaloli ne. Waɗanda zanga-zanga ta gyara musu matsalolinsu ba su kai 1 cikin 100 ba. Kuma shi talaka da ke zanga-zanga baya samun ribar zanga-zanga mafi yawanci. Za ku gama zanga-zangan ne wasu su zo daga sama su sace zanga-zanga. Kuma ba inda za a yi zanga-zanga ba a rasa rai ba, zanga-zanga mai ansa sunan zanga-zanga, ba a halaka dukiyoyi ba, a ƙarshe kuma ba a da tabbas ɗin za a samar da abin da ake so. To duba halin da ƙasashen da suka yi zanga-zanga suke ciki, da duba ƙasa irin tamu ta Najeriya, da cewa su kansu waɗanda za su yi zanga-zangan kusan da za su samu daman da shugabanni suka samu sai sun fi su ɓarna, ko kuma ba za su kasa su ɓarna ba. Yanzu waɗanda za su yi zanga-zangan, kowanne da za a zo nan a bashi wata miliyan 100 a ce ya je ya raba a anguwansu, zai wahala ya iya raba miliyan 30 a ciki. To me bambancin shi da waɗanda zai ma zanga-zanga? Matsalar namu na 'yan Najeriya matsala ce ta zuciya, matsala ce ta ɗabi'u, matsala ce ta tarbiyya, matsala ce ta rashin son ƙasa da kishin al'umma da son duniya so na hauka, wanda kusan kowa na da shi sama da 99 cikin 100. Babban zanga-zanga shine mu ma kanmu zanga-zanga. Idan amana ta zo hannunmu, ya muke tafiyar da ita? Muna irin yadda 'yan siyasanmu ne suke yi ko ko muna kamantawa? Ya muke tafiyar da waɗanda ke ƙarƙashinmu? Ta hakan ne da addu'o'i da kyan zuciya Allah zai duba ya canza mana halin da muke ciki. So maganan zanga-zanga a Najeriya matsala ce ta ijtihadi, waɗanda suke da zurfin sanin addini da fahimtar dimokuraɗiyya suna da daman su yi ijtihadi. Kuma tabbas akwai waɗanda suka ce halas ne, akwai waɗanda suka ce haram ne. To sauran amawan mutane wanda yake tare da waɗanda suka ce halas ne, yake taƙlidin su, ba matsala ce ta hayaniya ba, ya bi su, ya yi ƙoƙarin cewa a zanga-zangan nan kada ya abin da ya zama saɓan Allah ne a ciki, kada ya saɓa ma Allah a cikinta.
Allah ya sa a yi lafiya, kuma Allah ya sa ta zama mana alkhairi a ƙasanmu, kada ta zama sharri kamar yadda ta zama ma wasu ƙasashe. Shi kuma wanda yake tare da waɗanda suke kallon yin zanga-zanga a Najeriya haramun ne, shi ma ba matsala ba ne ya zauna a gida, ya yi fatan alkhairi, ya yi fatan waɗanda za su yi su yi lafiya su gama lafiya, ya sa kada hakan ya jawo mana wani bala'i. So wannan takaitaccen abin da zan iya cewa kenan. Muna fatan Allah ya duba mu da rahamarsa, ya canza mana halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu zuwa hali mafifici, ya yaye mana ɓarna, ya magance mana ɓarna, ya mana maganin maɓarnata, ya kawo mana arziki da kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasarmu. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sallallahu ala nabiyil karim.